Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da zuwa cikin wannan shirin namu na ku buɗe kunnuwanku, wanda za mu saka muku wani ɗan gajeren labari saboda zuwan sanyi. Sunan wannan labarin Ƙazama Shalele, wanda Husaini ATK ya rubuta, wanda Hassan ATK ya ɗauki nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci. Yarinya ce wadda bata wuce kimanin shekaru 22 ba, fara doguwa kyakkyawa ta kin karawa, wuyanta kamar mulkin lema, gashin kanta har gadon baya. Ga duk wanda ya ga irin zuban halittar da Allah ya yi mata da iya kwalliyar da ta yi, sai ya ji kamar ya sace ta ya gudu da ita. Sunanta Shalele, sunanta ne wanda aka fi saninta da shi. Ta iya kwalliya, hakan yasa duk sa'ilin da ta fita samari suke rige-rigen isa wajenta da zummar soyayya. Tana da samari masu yawan gaske, dan duk cikin faɗin anguwarsu babu wanda take da yawan samarin da ita take da su, sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Duk wannan kyawun da iya kwalliyar take da shi a iya waje ne, cikin gidansu kuwa ba a cewa komai, domin kuwa ta ciri tuta wajen ƙazanta ta ko'ina. Hakan yasa ta zama lamba ɗaya a fagen ƙazanta cikin 'yan uwanta. Idan kuwa aka ce za a haɗa ta da ƙazaman da suke waje, to babu shakka tabbas nan ɗin ma ita za ta zama zakaran gwajin dafi, na ita za ta lashe gasar. Shalele takan yi kwanaki 3 zuwa 4 jikinta bai ga ruwa ba, dan ita da ta yi wanka ta gwammace a yi mata duka. Ta fi ganewa a wajen wanke fuska da hannu da ƙafa, ko da kuwa ba lokacin sanyi ba. Ƙafafuwan da kullum da safa suke saboda tsabagen kaushi da ya mamaye ko'ina a tafin ƙafar har zuwa saman ƙafarta. Ba wanda ya san haka face 'yan gidansu da kullum suke tare. Faɗan mahaifiyarta a kullum bai wuce na ki yi wa kanki karatun ta nutsu ba Shalele, ina iya yi na wajen faɗa miki magana na gaskiya, ƙazanta ba a bar so ba ce, ba komai ake miki gudu ba illa lokacin da kika yi aure baki san irin gidan da Allah zai kai ki ba. Ta yi da wata matar, ma'ana mai mata zaki aura, zaki sha wahala, dan babu namijin da zai juri irin wannan ƙazantar taki. Idan har kika je kina wannan ƙazantar, ke ce a wahale. Buga kafa Shalele take yi da kuma taɓa baki ta ce, haba mama, kullum baki kike min da ya aure na je na sha wahala, ina laifin ma ki ce Allah ya sa na daina, ni fa bana ganin wata ƙazanta ta. Haka kullum mahaifiyarta take fama, amma Shalele ta gagara gyarawa. Kowace rana idan za ta fita, a ranar take wanke kayan da za ta saka, wash and wear kenan a turance. Bata san ta wanke kayanta gaba ɗaya ba, sai dai ta ringa yi musu ɗauki ɗaiɗai. In yau ta wanke ta saka da shi za ta wuni, gobe ma shi za ta koma maimaitawa. Haka za ta jera kwanaki tana saka su. Idan har kaga ta canza, to a ranar za ta fita. Sai dai kuma ta kuma binciko wasu kayan nata daga cikin kayan dauɗa, ta ɗauki kala ɗaya ta wanke, ta shafa fauda, ta fesa turare ta fice. Shi ma turaren ba na jiki ba, iya na kaya take sakawa. Daga nesa zaka ganta da kwai, idan ka matso kusa da ita kuwa warin jikinta daban, ƙanshin turaren daban. Ita ba ta jin komai, ba ta kuma ganin wani aibu a tare da ita. Duk ran da mahaifiyar ta saka ta gaba da duka da zagi akan wanke kayanta, to za ta ɗebo su ta tsuma su har tsawon kwanaki, sai sun fara wari za ta wanke da ɗaya ɗaya da ɗaya da biyu har ta gama. Kanta kuwa ba ta kwance shi saboda cunkushewa da ya yi saboda tsananin dauɗa. Ko ɗaurin ɗan kwali za ta yi, ba ta taɓa bari ta yi a gaban ƙawayenta gudun kada su yi mata dariya. Duk gashin da take da shi ya tashi a banza tunda bata san yadda za ta gyara shi ba. Ana nan ana nan, wata rana ƙawarta Rila Dingo ta biya mata zuwa wani bikin ƙawarsu da za a yi. Nan da nan ta janyo fauda ta fara shafawa. Kanka ce me tuni har ta gama makeup ta shirya, tunda daman ita ba wani wanka za ta yi ba. Dakale ne shi ma kuma sai ta kama take. Idan kuwa ta san za a iya jiranta, ba ta wani waiwayen yin dakale. Fauda kawai take shafawa, sannan ta fara makeup, jikinta kuma ta shafe shi da Vaseline don kada daudarsa ta fito. Suna fitowa za su tafi suka ci karo da mahaifiyarta tsaye a bakin ƙofa. A fusace ta ce, na faɗa miki muddin baki wanka ba yau babu inda zaki. In bar da rashin mutunci irin naki a ce wanka ya gagare ki kina ya mace, yau kwanaki 5 jikinki ko ruwa bai gani ba.
Kallon kallo suka yi tsakanin Shalele da Rila Dingo, ta ji kamar ta haƙa rami ta nutse ƙasa. Mamaki ya kama Rila Dingo, a zuciyarta ta ce dama Shalele ba ta wanka duk kwalliyar da take yi. Ta ƙara kallon Shalele ta jinjina kai cikin mamaki ta taɓa baki. A wannan rana Shalele sai haƙura ta yi da zuwa bikin da za su je. Rila Dingo ta yi tafiyar ta, ganin ta tafi yasa Shalele ta bi ta bi bayanta da sauri. Mahaifiyarta na ta ƙwala mata kira tana muddin kika tafi kika dawo sai jikinki ya faɗa miki. Ita kuwa Shalele ba tafiya ta yi ba, zuwa ta yi ta samu Rila Dingo ta roƙe ta Allah da Annabi da kar ta faɗa wa kowa wannan maganar. Ta nuna mata cewa ita mahaifiyarta ta faɗa ne kawai, ba wai haka zancen yake ba. Sai da ta tabbatar da Rila Dingo ba za ta faɗa wa kowa ba tukunna ta koma gida. Da ta yi wankan ta gwammace ta haƙura da zuwa bikin don bata shirya yin wanka ba. Wannan ba shine karo na farko da mahaifiyarta ta yi wa Shalele haka wajen ƙawayenta ba. Tana yi mata haka ne ba don komai ba sai don ta gyara ta rinka tsafta kamar kowa. Tsoronta ɗaya in aka ce an yi mata aure ba a san irin ƙazantar da za ta narka a gidanta ba, amma ita Shalele ko a jikinta. Ana cikin haka wata rana Shalele ta yi wani saurayi matashi ɗan gayu na gani na faɗa mai suna Ahmad ya zo wajenta da niyyar yin aure. Daman Shalele idan har za ta yi zance daga nesa nesa take saboda warin da aka ce yana tashi a jikinta wanda ita ba ta jinsa. Ta amince da shi ta kuma yarda za ta aure shi, suka ƙulla soyayya. Kowa da ya gan shi wanda ya san asalin Shalele sai ya ce wannan bai dace da Shalele ba. Shi kuwa Ahmad yana da mata guda ɗaya mai suna Mai Daddawa, wanda auren nasu bai wuce shekara ɗaya ba. Zai ƙara aure ne ba don komai ba sai don ƙazantar da Mai Daddawa take da ita. Haka suka ci gaba da soyayya shi da Shalele har aka saka ranar aurensu. Hussaini ATK da yake ba wa Hassan ATK labari ya daɗa gyara zamansa. Hassan har ya ƙagu ya ji ya auren zai kasance. Ya dubi ɗan uwan nasa ya ce ina jin ka, ya ta kaya, shin ta daina ƙazantar ko kuwa? Hussaini ATK ya dariya ya ce wasa farin girki kenan, me aka yi da mata yanzu ma aka fara ƙazantar da take ta baya. Ƙazantar da ta yi a baya bata yi ma komai ba akan wadda ta yi a gidan aurenta. Hassan ATK ya kuma cewa ci gaba da ban labarin. Hussaini ATK ya ce bari na ci abinci don yunwa nake ji. Daga nan suka zuba abinci suka fara ci. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, za ku ji mu a kashi na biyu yanda wannan abin sai kasance. Ga dai Ahmad nan ya ga Shalele na so ya aure ta saboda ƙazantar Mai Daddawa da kuma warin da Mai Daddawa take yi saboda abin da take saida wani daddawa. Shin za mu ga yadda za ta kaya? Kasance da mu a cikin wannan shirin namu na Ku Buɗe Kunnuwanku. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa.